Idan za ki ɗauka azumin watan Ramadan kuma kina da matsalar PCOS ko kuma hormonal imbalance ko high prolactin, ya kamata a ce ki san wannan. Akwai abinciccikan da ake ce ma high glycemic index food, akwai kuma low glycemic index food. Su wa'innan high glycemic index food abinciccika ne da idan kika ci immediately, wato kina gama ci da sauri, zai iya spiking ɗin sugar level ɗinki, wato zai iya sa sugan jikinki yayi sama, blood glucose ɗinki yayi sama. So idan yayi sama shine za ki ga da kin gama buɗe bakinki, da kin gama sahur, kin idar da sallah, za ki fara jin yunwa. Wasu ma kafin su sallah za su fara ce miki sun ji yunwa. Shi ke sa mata da yawa idan suna da wannan matsalolin ba sa iya azumi. Ko kin san da cewa akwai abinciccikan da ya kamata ki ci lokacin sahur wanda idan kika ci su ba za su sa sugar level ɗinki yayi sama ba, sannan za ma su sa ki azumin ki yanda ya kamata, kuma ba za su sa ki ji ƙishin ruwa ba? Kuma wannan fitsarin da za ki ga mata idan sun ɗauka azumi za ki ga su yawan zuwa fitsari kafin safiya yayi, za ki ga ba za ki yi ba. Wa'innan abinciccikan su ne abincin da suke cikin list ɗin da ake ce ma low glycemic index food. Kamar misali yanzu kin tashi sahur, kina so ki sahur, sai ki samu wani tuwon shinkafan ki, farin shinkafa, kun san shinkafan tuwo, sai ki tuwon shinkafan ki, miyan ganyen ki, sannan ga nama. To kika ci wannan tuwon shinkafan naki, sannan kika ɗauko shayi mai kauri da tea da biredi kika haɗa kika ɗaura, saboda kina tunanin idan kika ci wa'innan abubuwan ba za ki sha wahalan azumi ba. Bari in faɗa miki, kin san wa'innan abubuwan da kika haɗa suna cikin abubuwan da ake ce ma high glycemic index food. Kin ci white rice, sannan gashi kin haɗa shi da beef, sannan kin haɗa shi da madara, sannan kin haɗa shi da sugar, sannan kin haɗa shi da Milo. Wa'innan abubuwa ne da za su iya spiking ɗin sugar level ɗinki ya sama kuma ya sauko immediately, ya sa ki ringa jin yunwa ko ki kasa yin azumi. Abin da ya kamata ki yi shine idan kika tashi za ki yi sahur, ki samu abincin ki, ko shinkafan Hausa, ko ki samu basmati rice, ko ofada rice, ko brown rice. Za ki iya yin dafadukan su, za ki iya yin shinkafa da miyan ki, za ki iya yin fried rice ɗinki, za ki iya yin komai da wa'innan irin shinkafan. Sai ki samu wani kazan ki ko kuma wani kifin ki a nan wurin, sai ki haɗa da shi. Idan kika gama wannan, za ki iya samun su vegetables ɗinki, su cabbage ko cucumber, ki ɗaura a kai. Daga nan idan kika gama cin sahur ɗin da wannan shinkafan, sai ki samu ginger and lemon juice ɗinki, ko kuma ginger and lemon tea, ko ki samu spearmint tea, ko ki samu turmeric and lemon tea, ko ki samu turmeric and ginger tea, sai ki sha a wannan lokacin. Idan kika sha a wannan lokacin, idan kina da zoɓo ne ko kuma wani juice, sai ki sha. Kin ga wa'innan combination ɗin da za ki yi, kin haɗa abin da zai sa sugar level ɗinki, abincin da kika ci, a hankali a hankali za a ringa neutralizing ɗinsu, wato a hankali a hankali zai bi jikinki, sugar level ɗinki ba zai yi sama da sauri ba. Sannan bayan nan wa'innan juices ɗin da za ki haɗa masu rai da lafiya ba za su sa ki ringa fita wannan fitsarin ba, sannan ba za su sa jikinki ya zama dehydrated ba, ba za ki ji ƙishi sosai ba, ba za ki ji yunwa sosai ba. Wannan abin da ya kamata ki yi kenan idan kina azumi. Idan kina son list ɗin abubuwan da za ki ci waɗanda suke low glycemic ba waɗanda suke high glycemic ba, sannan kina so ki ci gaba da azumin watan Ramadan ɗinki yanda ya kamata, ki yi min DM ki ce za ki register na Easy Ramadan with Nurse Al'amin, ko kuma akwai group link a bio ɗina, za ki ga group link ɗin, za ki shiga. A ciki akwai abubuwan da ya kamata ki sani na wannan Easy Ramadan with Nurse Al'amin ɗin, sannan akwai account number. Idan kina so ki register, dan Allah ku ringa azumi, dan Allah mata ku ringa azumi.